Ƙungiyar likitoci reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulrahman Aliyu sun yi kira ga al'umma su bi shawarwarin da likitoci ke bayarwa akan yanayin zafin da ake fuskanta domin kare kai daga cutuka. Yanayin zafi na yanzu zai iya haifar da rashin ruwa da sauran wato da saurin gajiya, sai zafin jiki mai tsanani. Dr. Muhammad Aminu Musa, ɗaya daga cikin likitoci, ya bayyana mana hanyoyin da ya kamata al'umma su bi domin samun kariya a irin wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka, sunana Dr. Muhammad Aminu Musa, sakataren yaɗa labarai kuma jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano, wato Nigerian Medical Association Kano State Branch. A wannan yanayi da muka tsinci kanmu na tsananin zafin rana ɗauke da kuma azumi, ibadar azumin watan Ramadana, lokaci ne mai wuyar gaske matuƙa, sabida kasancewar zafin ranar da tsananinsa yana zuƙe ruwan jiki, sannan har ila yau kuma ga shima azumi wanda ibada ne, wanda shima wani nau'i ne da yake haddasa tsayawa ko ƙarewar ruwan jiki sabida rashin shan ruwa da kuma rashin cin abinci. La'akari da haka yasa muke ba da wannan shawarar da za su taimaka kamar haka. Na farko dai, tunda ruwa ne yake ƙonewa a jiki, ayi ƙoƙari a yawaita shan ruwa. Tunda lokaci ne kuma na azumi, sai ya zamana yawan shan ruwan zai zamana lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki, ruwa dai ya yawaita a cikin abunda mutum zai sha. Sannan kuma a rufe abinci, a wanke kuma wanda za a ci da wanda za a sha, a sanya tufa marasa nauyi wanda za su ba da dama iska ya dinga ratsa jiki sosai, a watsa ruwa akai akai, a kare hanci da baki musamman in an fita cikin jama'a ko kuma cikin ƙura. Sannan har ila yau kuma ya kamata ayi ƙoƙari a yawaita zama a cikin inuwa ko ɗaki inda fanka da AC ke idan da dama. A taƙaita shiga cikin tsananin rana, musamman lokacin da rana ta take ta ɗinke ɗin nan. Wannan kaɗan ne daga cikin shawarwarin da in Allah ya so ya yarda muka ɗauka zai taimaka mana wajen preserving da kuma riƙe wannan lokaci.
Dr. Muhammad Aminu Musa kenan wanda ya ƙarin haske kan hanyoyin da za a bi domin samun sauƙin zafin da ake ciki.